Yau fa an yi zanga-zanga a Najeriya, al'amura sun faru. An ga yadda a jihar Kano ɓarayi suka fasa shaguna da rumbunan ajiye kayan abincin al'umma da na 'yan kasuwa suka daka wawa. Sannan an ga yacce aka fasa makarantar koyar da kimiyya da fasaha ta jihar Kano, aka kwashe kwamfutoci na miliyoyin kuɗaɗe da batiran sola da fanal-fanal da sauran kayan amfanin wannan makaranta. An ga yadda aka fasa kotuna, aka ɗebe kayayyaki har da kujerar alƙali da kuma hular da alƙali yake sakawa. An ga yadda aka ƙona kamfanunnuka da ma'aikatu da dama a jihar Kano. To sai dai gwamnan jihar Kano ya fito ya yi jawabi inda ya ce yana zargin wasu 'yan siyasa da ɗaukar nauyin yin wannan ta'asa a jihar Kano. A yau gwamnan jihar Kano a ta bakin mataimakin shi ya sha alwashi inda ya ce za mu ɗauki matakin shari'a akan 'yan siyasa da suka ɗauki nauyin tarzomar da aka tayar a jihar Kano. Jihar Kano dai za a iya cewa ita ce jihar da wannan zanga-zangar ta fi kassarawa a faɗin Najeriya. Sai dai gwamnatin jihar Kano ta ce ba za ta taɓa haƙura ba kuma ba za ta yafe ba, za ta ɗauki mataki akan wannan tarzoma da take zargin wasu 'yan siyasa da ɗaukar nauyi tare da shiryawa da ba da umarnin a yi a jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ta ce tana zargin wasu 'yan siyasa da hannu da tarzomar da ta ɓarke yayin zanga-zangar tsadar rayuwa a jihar Kano. Hukumomin sun ce za su yi duk mai yiwuwa a ƙarƙashin damar da doka ta basu don tabbatar da cewa waɗanda suke da hannu a wajen kunna wutar rikici a lokacin zanga-zangar sun fuskanci shari'a, a cewar gwamnan jihar Kano. Kamar yadda Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, shine mataimakin gwamnan Kano, kuma ya shaidawa BBC cewa tuni suka tattara bayanai akan waɗanda suke zargi kuma za su ɗauki mataki na gaba akan wannan abu da ya faru a Kano, inda ya ƙara da cewa ba zargi muke ba, muna da takamaiman shaida da kuma hujja na 'yan siyasa da suka shiga suka kawo 'yan iska, suka kawo 'yan ta'adda, suka biya su kuɗi, suka zo suka yi wannan ta'annati, muna kuma tattara bayanai a kai. Gwamnatin jihar Kano ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar matakin da ya dace, inda ya ƙara da cewa za mu tabbata duk wanda ke da hannu wajen sabbaba wa mutane baƙin ciki da ta'adi da aka yi a jihar Kano, babu shakka sai mun gabatar da shi a gaban shari'a, a cewar gwamnan. Mataimakin gwamnan jihar Kano ya ce gwamnati ta fara ɗaukar dukkanin matakan da suka kamata domin ganin dukkan wanda ke da hannu a cikin tayar da tarzomar bai sha ba. Kazalika gwamnatin Kano ta kuma ce dokar takaita zirga-zirga za ta ci gaba da kasancewa a jihar har sai lokacin da jami'an tsaro suka bayar da rahoton cewa gari ya da 'yan ta'addan sun haƙura ko kuma an kama su. Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi kira ga iyaye da su kula da 'ya'yansu su kuma riƙa gaya musu abin da ya kamata su sani na kishin ƙasa, kar kuma wani yaro ya ɗauko ko hula ce ya shiga da ita gidanka da sunan sun je an yi tarzoma sun samu wani abu. Wannan yana da haɗari sosai wajen al'umma da iyaye da yaran. Gwamnatin Kano dai ta yi zargin cewa an shiga da 'yan daba cikin garin domin tayar da tarzoma a lokacin zanga-zangar matsin rayuwa da aka fara a ranar Alhamis. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan balahira da tashin hankali, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya haɗa kawunan mu. Amin summa amin.